Shi ma labarinmu na gaba yana da alaƙa da Najeriya da Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda kuka sani, al'adu da addinin mutanen ƙasashen biyu sun yi kama da juna. Kamar haka ne kuma harkokin kasuwancin su ma suka yi shigar gizagizai. Don haka ne ma wakilinmu a Jamhuriyar ta Nijar, Nura Ajino, ya leƙa mana a garin Maraɗi, wata cibiyar hada-hadar kasuwanci a Jamhuriyar ta Nijar, inda ya haɗa mana wannan rahoton. Kamar yadda za ku ji shi a bakin Abdulrahman Ashahabu.
Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda ta ginu a kan harkokin kasuwanci. Kasuwanci a ƙasar wani abu ne da mafi yawan 'yan ƙasar suke dogaro da shi. Wannan ne ma ya sa Hijira TV ta ziyarci garin Maraɗi, cibiyar kasuwancin ƙasar, domin jin yadda kasuwanci ke gudana a halin yanzu da aka taƙaita shiga da fitar kaya daga ƙasashen Najeriya da Jamhuriyar ta Nijar.
Za ku ji ra'ayyukan mutane game da kasuwanci a nan cikin Jamhuriyar Nijar.
To, kasuwanci alhamdulillah dai za a ci. Amma mu dai gaskiya akwai matsaloli da yawa haka, saboda duk ga matsaloli na irin na rayuwa ga sunan dai, komi dai na Nijar dai ga yana yanzu dai sai a hankali. Saboda duk ga nan kina ganin duk ga kasuwancin nan ga yana yanzu kin zo kin tarda kasuwar gashi ba kowa. Kuma gashi masayan ma dai sai a hankali. Tunda kin san rayuwa yau da gobe yanzu ana sanyi ya shigo kina ganin mutane na ta hada hada. Amma gashi yanzu kin ga ba mutane haka.
To gaskiya yanayin kasuwanci yanzu sai dai a hankali za a ce. Yanayin kasuwanci ya zama alhamdulillahi, ana dai hutowa a samu na abinci kawai a koma, amma yanayi na kasuwanci komi ya ƙara tsada, kuma ga yanayi na abubuwa da sun caccanza.
A gaskiyar magana, mutane suna wahala sosai dangance da kasuwancin da ake yi a yanzu, saboda duk abubuwan da aka sani a da sun canza. Yanda ake so ba a samu haka nan. Kenan dole ne mu hito mu hiɗi kasuwa babu kasuwa. Saboda duk wanda yake iya yin jika 100 a da, yanzu da wuya ya yi jika 20. Kun ga kenan ba magana ci gaba, sai dai magana ja baya.
Daga ƙarshe Hijira TV ta gano cewa rufe boda da aka yi na kawo tarnaƙi a sha'anin kasuwancin nasu.